Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518. Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad kashi na 20. Zanjabil ta farka daga barci, jin ta tayi a jikin Jawad ɗin yayi hugging ɗinta kamar mai tsoron kada wani ya ƙwace masa ita. Murmushi ta ta shafi gefen man's pride ɗinsa. Wicked man, Allah ya sa da gaske you change your habit. Heart ɗinka ya zama clean kamar beautiful face ɗinka. Ta kai bakinta za ta yi masa kiss, ta ga ya buɗe idanunsa. Zuba mata idanu yana kallon ta, da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa daga jikin nasa don ji ta kunya ma ta kama ta. Rike ta Jawad yana murmushi nan nan nasa gwanin ban burgewa. Oya, ki yi kissing ɗina mana, ya kika fasa kuma? Shagwaba fuska ta yi, haba ya Jawad, ni fa ba kissing ɗinka zan yi ba. Man's pride ɗinka ne kawai nake kallo. Murmushi Jawad ɗin ya shafa gefen fuskarsa, okay, ya burge ki ne? Ya faɗa yana kallon jikinta. Ganin yadda ya zuba ido ne a wajen ya sanya Zanjabil ɗin ta tsargu. A hankali ta kalli inda Jawad ɗin ke kallo, ji ta yi kunya ta kama ta. Ganin rabin cibulankenta a waje, sauri ta ta gyara rigar, sannan ta dungure ma Jawad ɗin kai ta wani ɓata rai. Dariya Jawad ɗin ke ya kama hancin Zaljamil ya ja har sai da ta yi ƙara. Wato Zanjamil, ba kya jin magana ko? Dungure min kai ma kika yi. Hararsa ta yi, ya Jawad, ka gode Allah, dungure kama kawai fa na yi. Binta ya da kallon mamaki, lalle yarinyar nan kin fara raina ni. Ina ganin sai kin ji nauyi na sannan za ki shiga hankalinki. Kallonsa ta nauyi kuma, meye nauyinka kuma? Dariya Jawad ɗin yayi har ma sai da kuma white teeth ɗinsa suka fito. Ya wani limshe idanu, za ki sani ne ranar da na ɗaura maki shi. Tashi ta ta fara zumbura baki cike da shagwaba. Hannunta ya riƙe, shi ma ya tashi ɗin. Ina zaki bar ni kuma? Kallon mamaki ta masa ta kama baki. Oh my God, yau na ga ikon Allah. Ya Jawad, dama tare muke tafiya ne ban sani ba. Hararar ta yi, a'a, yau dai za mu fara. Wani wall clock ta duba, 1:40. Fito da idanu ta waje, ya Jawad, duba time fa, tun ɗazu na tashi ka hana ni sallah ko? Kallon ta yayi ya kuma miƙe da sauri, tare kuma suka hau upstairs, kowa ya shige room ɗinsa. Zanjamil toilet ta shiga ta yi alwala ta ɗaura ta shiga ta yi alwala, ta yi wanka ta ɗaura alwala, ta fito ɗaure da towel, wardrobe ta nufa ta fara duba kayan Jawad ya ce nata ne. Gaba ɗayansu babu kayan ƙwarai. Half vest ta ɗauka maroon, sai kuma three-quarter black, ta ajiye su a gefen bed ɗin. Doguwar riga da ta zo da ita ne a jikinta ta saka ta, ta sa hijabi ɗinta don duk ta wanke su saboda sallah. Bayan ta idar ne ta gabatar da komai na ibada, ta miƙe ta nufi mirror. Shafa mai ta yi, ta yi simple makeup, ta saka kayanta, ta duba kayanta kuma a mirror ɗin. Ta tufke kanta da ribbon maroon, ta feshe jikinta da different perfumes. Fita ta yi a room ɗin, ta nufi room ɗin da Jawad ɗin ya shiga. Tana murɗa handle ɗin ya buɗe, ji ta yi kuma wani ƙamshi mai daɗi ya daki hancinta. Sai da ta lumshe ido sannan ta buɗe, tana kuma ƙare ma ɗakin kallo. Frames ɗin da ke manne ne ta fito da ido ta yi ganin pictures ɗinta ta yi kala-kala. Baki ta buɗe tana kallon ikon Allah. Don ita wasu hotunan ma bata san da su ba. Mutuwar tsaye ta yi don jikinta ma ya gama sanyi. Me hotuna ɗinta ke yi a ɗakin da ya Jawad yake? Me hakan yake nufi? Son ki da ƙaunar ki mana. Zuciyarta ce ta bata wannan amsar. Ji ta idonta ya cika da ƙwalla, ta zuba ma hotunan Jawad ido. Wanda ya murmushi, hawaye take tana murmushi. Dama da gaske ya Jawad yana son ta, amma me yasa bai taɓa faɗa mata ba? Izzarsa da ƙasaitarsa sun hana shi bayyana abin da ke ransa. Tana tsayen nan ta ji kuma yana ƙoƙarin buɗe ƙofar toilet.
Da sauri ta goge fuskarta ta fara tafiya za ta bar ɗakin. Zanjamil ta ji ya kira sunanta, ta tsaya. Tsayawa ta ba tare da ta juyo ba. Ta ci gaba da hawaye. Ganin bata da niyyar juyawa ya sa Jawad ya taka har inda take a tsaye. Ya yi hugging ɗinta ta baya, ya ɗaura kansa ta cikin wuyanta. Ruwan kansa na ɗiga a wuyan nata. Ajiyar zuciya ta sauke jin saukar ruwan, ci gaba kuma da kuka ta yi. In a romantic voice Jawad ɗin ya fara raɗa ma Jaljamil magana a kunnenta. "Baby Janjamil, me yasa ki kuka?" Ji ta yi wani abu ya tsarga mata tun daga kai kuma har ƙafa. Ajiyar zuciya ta yi ta ci gaba da kukan nata. Juyo da ita ya cike da tashin hankali don baya ƙaunar kukan Zaljamil. Harshe ya sa ya lashe hawayen nata har ya sauko kan pink lips ɗinta da ya ji lipstick. Ji ta yi jikinta ya fara rawa. Ta fara ture Jawad ɗin amma ya ƙi bata dama. Ɗaukar ta ya cak ya sauke ta akan gadonsa. Still kuma yana shan bakin nata. Tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta kasa, jikinta ya sanyi. Ta fara maida masa martani sai da ya tabbatar ya mantar da ita damuwar da take ciki. Sannan ya ɗaga ta ya kwantar da ita gefe yana kuma maida numfashi. Ita kam Zanjamil rigarta da ya ɗaga take ƙoƙarin gyarawa tana maida numfashi ita ma. Sosai Jawad ya saukar mata da kasala, hakan ya sanya ta kwanciyarta ita ma. Matsowa ya dab da ita ya fara magana. "Zanjamil, my wife, menene ya sanya ki kuka haka? Kin san yadda kukanki ke taɓa min zuciya kuwa? Jinsa nake yi har a raina. Please Zanjamil, wipe your tears." Bata kalle shi ba kuma ta runtse idanunta tana jin zafin Jawad. Dama yana son ta amma ko da wasa bai taɓa nuna mata ba. Sai ma wata ƙirƙirarriyar ƙiyayya ma da yake nuna mata. Juya masa baya ta ci gaba da kukanta. Jawo ta ya ɗaura ta a saman ƙirjinsa yana kuma shafa bayanta. Ƙoƙarin ƙwatar kanta ta fara yi, ya kuma ƙanƙame ta. "Ya Jawad, ka cika ni mana." Murmushi a hankali ya fara magana kamar mai raɗa. "Wai wannan fushin na menene?" Zumbura baki Zanjamil ɗin ta yi, "Ni ka rabu da ni." Ƙara hugging ɗin ta yi, "Wallahi ba zan cika ki ba in dai baki faɗa min ba." Ganin bashi da kuma niyyar cika ta ɗin yasa Janjamil ta fara magana cikin kuka. "Ya Jawad, me pictures ɗina ke yi a room ɗinka?" In a romantic voice Jawad ɗin ya fara magana saboda baya tunanin a yanzu zai iya yi ma Zanjamil ɓoye-ɓoye don ta riga da ta gane sirrin da ke ransa. "Zanjamil." "Na'am," ta amsa masa tana sauke ajiyar zuciya. "Sonki da ƙaunarki ne suka sa ni jera hotunanki a ɗakin nan. A duk lokacin da na ji kewarki, nan nake zuwa na saka hotunanki a gabana. Ina kallon beautiful face ɗinki. Tun ranar da aka haife ki zuciyata ta kamu da ƙaunarki. Kin san yadda nake ji lokacin da Arif ya kira ni a Egypt akan wai kin yarda da shi zaki aure shi? Da kin gani Zaljamil, da kin tausaya min. Ramuwar gayyace ya sanya na kira Zara na sanar da ita zan aure ta. Zanjamil, kin san tsawon wane lokaci kuwa Zara ke nema soyayya ta akan na amince da ita, amma na ƙi yarda don ba ta gurbi a zuciyata. Amma na yi kasadar taho da ita ne kawai na nuna ta a matsayin ita ce zaɓi na. Tunda nake ban taɓa yi ma mahaifina musu ba a duk abin da ya bani umarni sai akan aurenki. Na haƙura ki auri Arif ne saboda na ga shine zaɓin ki. Na fi son farin cikin ki fiye da nawa. Ba na tunanin ina da sauran farin ciki kuma idan babu ke. Wallahi Zanjamil, I can do without you." Ya ɗaga fuskarta yana kuma kallon yanayinta. Hawaye take tana murmushin jin daɗin kuma kalaman ya Jawad ɗin. Rungume shi ta haɗa fuskarta da tasa. Hancin suna gogar na juna. "Ya Jawad, I'm speechless. Ya Jawad, I love you. Wallahi I really love you. Ban taɓa kuma tunanin ina son ka ba sai ranar da na ganka kuma da Zara ɗin. Wani irin kishi ne ya kuma taso min da ban san ina da shi ba ma. Ji nake ma kamar na shaƙi Zara ɗin. A lokacin ban san dalilin na yin hakan ba. Sai daga baya ne ya Jawad na san na faɗa tarkon son ka. Sai dai ko kaɗan kuma ban son ka gane hakan saboda gudun wulaƙanci." Wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyar Jawad ɗin, jin sa yake yi ma kamar a wata sabuwar duniya. Janjamil ta furta masa tana son sa. Wannan ranar is unforgettable to him. Bakinsa ya sa a nata ya fara sumbarta. Sun ɗauki wajen 5 minutes suna faranta ran juna sannan suka samu natsuwa. Tashi Jawad ya zaune yana godiya ga Allah da ya nuna masa wannan ranar. Zanjamil ya kalla a idonta ke a rufe tana murmushi. Murmushi ya shi ma ya nufi toilet.
Wanka ya sake ya fito, sai dai bai tarar da Zanjamil ba a room ɗin. Shiri ya fara, zuciyarsa sai nishaɗi take yi. Zanjamil kau Jawad na shiga bathroom ta nufi room ɗinta. Ita ma zuciyarta fes, tana godiya ga Allah da ya mallaka mata ya Jawad a matsayin mijinta mai ƙaunarta. Bathroom ta shiga ita ma ta fesa wanka. Tana fitowa ta nufi wardrobe ta shirya cikin wata kuma doguwar riga ash mai dogon hannu. An mata tsaga tun daga ƙasa har zuwa cinya. Tufke gashin kanta ta yi da yellow ribbon. Feshe jikinta ta yi da kuma perfume masu ƙamshin gaske. Ta ɗauki wani earring mai kyau ta saka, light makeup ta yi, ta kuma kallon kanta a mirror ɗin. Sosai ta kanta kyau. Murmushi ta yi ta kuma fara tafiya, ta ji an buɗe ƙofar door ɗin ɗakin nata. Zuba ma door ɗin ido ta yi. Ya Jawad ne ya shigo sanye kuma da T-shirt black da white trouser, hannayensa ya buɗe mata, ya mata alama da ta taho. Murmushi ta ta fara takawa a hankali cikin sigar shagwaɓa ta ƙarasa wajen Jawad ɗin. Faɗawa ta a jikin nasa, Jawad ɗin kuma ya rungume ta. A kunnenta ya raɗa mata, "Baby Zaljamil, kin yi kyau sosai, kamar in ɗauke ki in gudu da ke." Dariya ya bata, "Haba ya Jawad, ka gudu da ni ka kai ni ina? Na ga dai ai ga mu tare a gida ɗaya ko?" Ɗago kanta yayi ya shafa cikin nata. "Zanjamil, cikin nan yunwa yake ji. Mu je na yi feeding ɗinki." Ya ja hannunta suka nufi waje. Tsayawa ta juyowa yana kuma kallon ta cike da mamakin abin da ya tsayar da ita. "Zanjamil, akwai matsala ne?" Girgiza kai ta yi, "Ya Jawad, me za mu ci bayan kuma ban yi girki ba?" "Akwai masu girki Zanjamil, na san sun kammala komai yanzu, mu tafi." Hannunta ya ja suka sauka ƙasa, dining suka nufa. Ya labarin gidan sarauta? Hankalin kowa ma a tashe yake. Mai martaba sarki mahaifin Jawad ya aika a kira masa Jawad. Ya masa tatas. Fulani take sanar da shi yadda suka yi da Jawad ɗin. Hankalin sarki ya tashi don hukuncin da Fulani ta yanke baya tunanin shine mafita. Sai dai ta riga da ta yi. Ina Jawad ɗin? Sarki ya tambaya. "Ai tun ranar da na faɗa masa maganar ya daɗe yana kuka a falon nan. Na ɗaga daga baya kuma ya fita. To tun daga ranar na tambayi kowa a gidan nan, sun ce ba su ƙara ganin sa ba. Har Arif ma bai san ma inda Jawad ɗin ya nufa ba." Sosai aka zuba malamai akan su yi addu'a Allah ya bayyana inda Jawad da Zanjamil suke. Don yanzu kam su biyu ake nema. Iyayensu ba a bar su a baya ba wajen addu'o'in kariya ga 'ya'yan nasu. Mom ma ta ji haushin hukuncin da Fulani ta ɗauka. Yanzu gashi ta jawo babu Jawad ɗin kuma babu Zaljamil. Tun tana kuka har ta dangana. Bayan wata ɗaya, Zanjamil da Jawad soyayya babu kama hannun yaro. Ji suke kamar su shige jikin juna su huta gabaki ɗaya, kuma Jawad ɗin ya cire ma Zaljamil batun zuwa gida. Sai dai tana tambayar sa jefi jefi yaushe ne za su koma, sai ya ce mata ba yanzu ba, amma sun kusa. Har lokacin babu wata mu'amala ta aure da ta shiga tsakankaninsa da Zaljamil. Lallaɓa ta yake kamar kwai, sai dai haƙurinsa kuma ya ƙare, yana buƙatar Zaljamil ɗin. Jawad kwanciya akan gadonsa yana kuma kallon silin ida, tunanin yadda zai karɓi haƙƙinsa yake yi, saboda bai son ma ya sa wa bebin nasa kuka. Amma to yaya iya ne, dole, don yana tunanin ma in har ya wuce yau zai iya samun matsala. Murɗa handle Zaljamil ta ta shigo room ɗin. Don yanzu kam a ɗaki ɗaya ma suke kwana. Tana shigowa ta tsaya ta yi crossing hands nata, ta ɓata fuskarta. Kallonta Jawad yayi. Sanye take da sleeping dress black, iya cinyar ta ce, transparent ce. Haka yasa ake ganin komai da ke jikinta. White bra da white pant ɗin da ta saka. Murmushi Jawad ɗin yayi, ya miƙe ya nufi Zanjamil ɗin don ya san abin da take nufi. Yana zuwa ya zuba mata sexy eyes ɗinsa. Zura hannunsa ya kama ƙugunta. "Kin yi kyau, matar Jawad." Murmushin jin daɗi Zanjamil ɗin ta yi, "Thanks, mijin Zaljamil." Rungume ta ya fara kissing ɗinta, a haka kuma suka iso jikin gadon. Suka zube a kai suna zuba soyayyarsu. A hankali Jawad ya yi nasarar raba Zanjamil da kayan jikinta. A taƙaice dai a ranar Jawad ya maida Zaljamil cikakkiyar mace. Jawad kuwa lalle ya sha mintsini ya kushi daga Zanjamil. Zanjamil kam an sha kuka, an gode Allah. Dan idan ta ma har kumbura yayi. Asubar fari Jawad ya buɗe ido, a time ɗin kau Zaljamil baccin wahala ya ɗauke ta. Zuba mata ido ya cike da so da ƙaunarta. Gashin kanta ya gyara da ya rufe mata fuska. Bacci take hankali kwance, sai dai kuma tana sauke ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci.
Tausayinta ya ji ya kama shi saboda shi kansa ya san ta sha wahala. Miƙewa ya nufi toilet ɗin. Wanka ya ɗauro alwala ya fito, ya zura jallabiya ya nufi masjid. Bayan ya dawo ne ya tarar da Zanjamil ta tashi ne tana kukan shagwaɓa. Sai wani yarfe hannunta take tana jin shigowar Jawad ya sa Janjamil ta ja blanket ɗinta ta rufe fuskarta. Dan wani kunyar Jawad ɗin ne take ji a yanzu. Murmushi ya tako gaban gadon zama ya kuma fara jan blanket ɗin. Riƙewa Zanjamil ta yi gama ta ga riƙewa Zanjamil ɗin ta yi ta hana shi ja, ta kuma ci gaba da kuka. "I'm sorry, sweetheart. Na san na wahalar da baby na, tuba nake. Ni babu ruwana da kai. Sai da ka gama mini muguntarka sannan kuma zaka bani haƙuri. Ni lokacin da nake ta baka haƙurin ai baka saurare ni ba." Dariya Jawad ke son yi kuma, amma ya dai kunshe ta. "Please baby na, mu je na taimaka miki mana." Banza ta masa, hakan ya sa ya hawo bed ɗin ya ɗauke ta cak ya nufi bathroom da ita. Da kansa ya gasa ta tana ta koke-koken shagwaɓa. A haka dai ya kammala mata wanka ya fita kuma ya barta ta yi na tsarki. Turƙa shi. To, ƙarshen tuka-tuka tik dai. Masu sauraro, duka-duka dai bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.